Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da mukan tsuguna mu fito da abubuwa da suke a ɓoye domin nusashe da mahukunta, sannan kuma a ilmantar da al'ummar Najeriya kan abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasa tamu. Suna Muzammil Ibrahim Yakasai da zan jara gamar wannan shiri. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri yau ma muna tare da Honorable Amanullah Amal Muhammad. Honorable, mune maka barka da zuwa.
To masu saurare, assalamu alaikum.
Sai kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, masani a fannin tattalin arziki daga kwalejin Sa'adatu Rimi. Dokta, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To mai sauraro, da yake yau ma kamar kowane mako ba mu da lokacin da za mu tsaya mana ta babatu, za mu fara da wani rahoto da ya fita na kamfanin man na NNPC, wanda rahotanni ya tabbatar da cewa shi kamfanin a watan Oktoba an fitar da rahoto cewa akwai kuɗaɗe da ya kamata a ce ya shigar na asusu na bai ɗaya na gwamnatin tarayya, wanda ake sa rai da su ne za a shigar cikin asusun Najeriya a ci gaba da yi wa 'yan ƙasa aiki. To tsawon lokaci irin waɗannan abubuwa suna faruwa, kasancewarsa ɗaya daga cikin hanyoyin samun kuɗi na Najeriya. Bari an fara da Honorable, da yake fannin ku ne harkar mai. Ga wannan rahoto yana fita, ana ta nana ta abu ɗaya. Da farko, ya ka kalli shi wannan rahoto da ya fita na wancan kuɗi da ba a shigar da su ba?
To Muzammil, wannan report da ita NNPC ta fitar, ai kaga shi babu abun mamaki a ciki. In ka duba dai a shekara 60 ɗin nan ko 63 da muke magana, dokta, da samun gurɓataccen man nan kuma ake fitar da shi in commercial quantity, to zaka iya raba ƙasar nan ko kuma ita kanta NNPC ɗin gida uku a halin yanzu da ƙasar take ciki da kuma yadda muka tsinci kanmu. Saboda haka wannan abubuwan da suka fito daga NNPC ba abun mamaki a ciki. Muzammil, abin da muke ciki nan, ita wannan PIA Act za ka ga doka ce. Yanzu abun mamaki da zai baka mamaki shine yau waɗannan companies ɗin guda 71 wanda suke tatsa arzikin ƙasar nan a yau.
Na waje kenan da suke
Da na cikin gida duka. A shi ne ce maka kullum na ce maka akwai international oil companies, su ne OICs, akwai kuma NOCs, su 71. Yanzu abin da ake bin su wanda NNPC ko ba gane ba ko kuma da FRS da ita kanta gwamnatin tarayya ta kasa karɓo waɗannan. Wannan fa haraji ne, muna bin su tiriliyan 3.
Gaba ɗayan su.
Gaba ɗayan su tiriliyan 3 ɗin nan.
Ba sa biya ne gaba ɗaya?
Sun ƙi biya, kuma is an audited account da suka ƙi biya. An riga an yi auditing, babu ƙarya a ciki. In ka mai da shi gwari-gwari, kaga kana zancen dala biliyan 3 kenan. In ka ɗauki average, misali tun dala tana misali 305 ta koma 360 ta koma cumulatively, in ka ɗauke shi, kaga muna bin su dala miliyan 10. Sannan akwai mai gurɓatacce ne wanda na faɗa maka NEITI, ita kuma wata kaman organization ne misali mai zaman kanta, ka gane, wanda duk international bodies da ƙasashe sun yi recognizing ɗinta, tana da report wanda ita ministan kuɗi, ka gane, ita ce da ES ta wannan wurin ta NEITI ɗin nan lokacin Jonathan aka bata wannan mukamin. Gashi mai kamfanin ɗin sun ɗauki man Najeriya su kaza sun ki biya. Kamfanin nan ana bin haraji sun ki biya. Kamfanonuwan na mai sun yi gas flaring, ko a gas flaring muna bin su kuɗi ya fi dala biliyan 8. Sannan uwa uba kuma ina kuɗaɗen mu na ko ba gane ba na export na LNG ɗin mu, su kuma kaga ba a taɓa saka su ba a kasafin kuɗi ba. Saboda haka magana da suke yi, ka gane, akwai abin da ake cewa duk sun biyo hanyoyi, shine wannan final, shine blackmail, ka gane. So saboda haka yanzu ta koma ɗan Najeriya ko ba gane ba ka ce wai yau babu kuɗi wanda za ka yi remitting into federation account because of me ka yi tallafi ganga ne 445,000 wanda na faɗa maka za ka kai ta ka kawo swap ka dawo da ita. Akwai wancan quota wanda OPEC ta bamu wanda ganga ne 1.5 million barrels a day, wato ganga miliyan 1.500,000. Saboda haka gane abu biyu ne, ka gane, akwai wanda muke consuming a gida, shine local consumption, a'a, shine ganga 450,000. Ina waɗannan kuɗaɗen suke? Sannan kuma akwai na export ganga 1.5 million barrels, su ma ina kuɗin duka.
Ya kamata a tambaye su
Saboda haka kaga sai a tambaye su ina wannan. Amma su gwamnoni, ka gane, su ma kansu hankalin su yayi wani wuri, ka gane, su dai kullun tunani, kullun ana musu wannan famfam, za mu ƙara kuɗin mai, za a cire tallafi, ka gane, dan a an tuyo muku waɗannan billions and billions of naira, ko ba gane ba. Sannan kuma wannan na faɗa maka duk tsari ne, kamar yadda dokta ya faɗa a makonnin baya da muka yi wannan, for the last 40 years wannan program ɗin da ake ta bi, ko ba gane ba, ta sa, ka gane, ta Brentwood ne ko Bretton Institutions ɗin nan, bai taɓa fitar da jaki daga dima ba. Saboda haka wannan na faɗa maka shine tsarin da suka zo. Sannan su kuma gwamnonin tun da babu ruwansu, ba wani abin da suke bi, ka gane ko, akwai economic laziness a wurin su. Saboda haka shine za a zo a firgita kowa da wannan. Kar ka manta kwanan nan yana so kwana 10 ko sati 2 da suka wuce wiki, ka gane, wanda nake faɗa maka mun yi zancen nan shekara 6 da suka wuce, in ka tuna maganar illegal bunkering nan da ake, muke cewa a cire 1/3 kawai.
Man da ake fita da shi.
Wanda ake sacewa, ko ba gane ba. Duk duniya ba man da ake mishi fasa ƙauri, ake sace shi, ake kwashewa, ko ba gane ba. Na farko wanda su na faɗa maka za a fasa pipe a illegal bunkering ɗin, sannan da su kansu oil companies ɗin wanda suke ɗiba. Yanzu in ka bi a kwanaki an shiga kotu, Shell ta saka lita miliyan 40.
An shiga kotu.
40 million liters, sai kwashe na crude oil ɗinmu, amma.
Har yanzu ba a san ma inda wannan shari'a take ba. Su wanda suke haƙo man, ba wanda ya san abin da suke haƙa sai Allah.
Ba wakilcin gwamnati a gurin?
Ina faɗa maka, baka ji abin da Wike ce ba? Yace duk wani jami'in gwamnati, ko ba gane ba, daga sama har ƙasa yana cikin wannan harka. To duk wannan abubuwa, ka gane, duk wanda ka sani ya ɗauka in Muhammadu Buhari ya zo, duk waɗannan abubuwa ko da ba eradicating ɗin shi ba, za a samu sauƙi 1/3. Ba sai ya tila mana wannan bashin ba, ka gane, ba sai an zo yanzu ana magana tallafi ba, ba sai an zo ana magana gyaran matatun mai ba, wanda kaka ka duba irin kuɗin da suka an tayawa gyaran matatun man nan. Asalin ma na faɗa maka matatun man mu, na faɗa maka suna aiki rabi yau, kwata yau, percentage kaza. To for the last 6 years an durƙusa su.
A shekaru 6 ba su
A shekara 6 ba, yes, ko ganga ɗaya ba su tace mana ba. To ka duba abin da muke cewa multiplier effect, ko ba gane ba, in ka ƙara wa abin ka value, abubuwan da zaka fita products ɗin bila adadin. Kamar yanzu na faɗa maka da ake magana ɗumamar yanayi, wannan taro da shugaban ƙasa ya je ya saka hannu, to yanzu mun fi kowace ƙasa misali turbar ko kuma hawa, ka gane, hanya ta ɗumamar yanayi, because na farko gas ya gagare ka, wuta ta gagare ka ta lantarki, kananzir ya gagare ka. Saboda haka sai sarar itacen nan. Saboda haka in ka duba in totality, ka gane.
To Allah ya kyauta, honorable, zamu da gare ka, bara mu je ga doctor. Doctor, ka kallon mana shi wancan rahoto da ya fita kan batun rashin shigar da kuɗi da shi kamfanin NNPC yake yi. Ban san me ka binciko mana kan wannan batu ba.
To kawai Malam Muzammil, abubuwa guda biyu nake son na kalla a gurguje.
Na'am.
Na farko, in ka kalli shi labarin, ita hukumar NNPC ce ta sanar da ofis ɗin Accountant General.
Na'am.
Take faɗa mai cewa a watan Oktoba ba za ta samu damar ta tura ko kwabo ga wannan kwamiti da ake cewa PAC ba. Saboda ta ce kuɗaɗen da ta samu daga ɗanyen mai sun tafi a wajen biyan subsidy. Ita hukumar NNPC ta ce a iya watan Oktoba ta biya kuɗin subsidy na mai da ya kai biliyan 199. Akalla kaga wajen biliyan 200 kenan. To kawai sai mu kalli abubuwa guda biyu. Shi wannan PAC ɗin, kaga mun ce Federation Account Allocation Committee. Kaga wani kwamiti ne da yake haɗuwa kowane wata a Abuja domin ya yi rabon arzikin ƙasa tsakanin tarayya, jihohi, ƙananan hukumomi. Kuma yana da kyau mu gane cewa duk wata in sun haɗu, yanzu idan aka je a Disamba, to ba rabon Disamba za a yi ba, rabon watan da ya gabata za a yi. Kuma mun sha faɗa cewa in aka je aka zauna, kuɗaɗen hanyoyinsu guda biyu ne. Akwai kuɗaɗen da ake samu daga mai, akwai wanda ba daga mai ba. To in ka tattara dukkanin abin da ka samu daga mai, to akwai abin da ake cewa derivation, za ka ware kaso 13 waɗannan jihohin da suke da mai ka danƙa musu. In ka haɗa kuɗaɗen gaba ɗaya da na mai da wanda ba na mai ba, bayan ka fitar da kaso 13 nan, to ita hukumar fasakori ta ƙasa za ka ba ta kaso 7. Ita hukumar tattara haraji ta ƙasa, Inland Revenue da ake da ita, za ka ba ta kaso 4. Wannan da derivation da waɗannan guda biyu shi muke ce first line charges. To dukkanin abin da ya ragu gabaki ɗayansa yanzu, to za ka zo kai abin da ake ce vertical allocation.
To.
Gwamnatin tarayya sai ka bata kaso 52.6. Jihohi gaba ɗaya guda 36 da Abuja sai ka bata kaso 26.7. Ƙananan hukumomi sai ka ba su kaso 20.6. Sai ka ce rabon arziki da ake tsakanin tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi shine vertical allocation. Kaga duk ɗalibin ilimi zai ce to shi kuma horizontal fa? To shi horizontal allocation ko dai rabon arziki a tsakanin jihohi ko a tsakanin ƙananan hukumomi. In ka ɗauko wancan kasan na jihohi da aka ba su kaso 26.7, zai sake koma kaso 100. Sai a ce na farko yawan al'umma, sai a ware mai kaso 40. Sai a ce equality of state, kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce dukkanin jihohi ɗaya kuke, sai a ware kaso 40. Kaga al'umma 40, equality na state 40, kaso 80 ya tafi. Sai a kalli ƙoƙarin da kowace jiha ta yi wajen bunƙasa kuɗaɗen shiga ke na cikin gida, sai a ware kaso 10. Shi wannan the higher the performance na ita jiha ɗin, ma'ana ƙoƙarin da kika yi wajen inganta kuɗaɗen shiga don ki tsaya da ƙafarki, shi zai nuna kaso nawa za a baki a cikin 10. Kaga 40 ga 40, 80 ga 10, 90, saura kaso 10. Shi kuma wannan kaso 10 ana kiransa da social development. Shi abu uku ya kunsa, kaso 10 ne, amma an tashi ilimi yana da kaso 4, lafiya tana da kaso 3, ruwan sha yana da kaso 3. Wannan shine yadda ake horizontal ko tsakanin Jihohi ko tsakanin ƙananan hukumomi.
Duk tsarin ɗaya ne.
Ka gane, duk tsarin ɗaya ne, ka gane ko? Can kuma shi kundin tsarin mulkin Najeriya, sashe na 162(6) cikin baka, sai ce ku kuma ƙananan hukumomin an je wannan zaman ba sai kun je ba. Shi zaman kawai minista kuɗi ce take zuwa, akawunta janar, kwamishinonin kuɗi, wakilan hukumar fasakori, wakilan hukumar tattara kuɗaɗen haraji na ƙasa ne suke zuwa. Ƙananan hukumomi ba sa zuwa. Me yasa? Saboda akwai asusun haɗin gwiwa na jihohi, nan kuɗin su yake tahowa. To hikimar towarsa nan domin kowace jiha a adadin kuɗin da kika tara a kowane wata, ki ɗau aƙalla kaso 10 ki ɗora musu, ki ba su, ki ce ku je su je su raba. Wannan a taƙaice shine yadda duk wata in an tattara Abuja ake raban arzikin watan da ya gabata.
Haka ne.
Sannan kuma ana sa rai kuɗin da NNPC za ta kawo yana samar da wani kaso mafi tsoka. To bincike, kamar yadda jaridar Cable News tana nan a yanar gizo-gizo, a watan Disamba wannan, 6 ga watan wannan 2020 ɗin nan,
2020 ko 2021 ko 2021?
Shekara ta 2020 da 21.
2021 ɗin nan da muke ciki.
Wannan watan da muke ciki.
Sannan a watan April ma sun bayyana ƙididdiga na kuɗaɗen subsidy da aka fitar. To idan ka duba, sai suka ce NNPC a watan Oktoba bata kai komai ba, a watan Mai bata kai komai ba, a watan April ma bata kai komai ba, ko May ko March. To a nan wajen, kamar yadda Honorable ya dogon bayani, tambayar da ya kamata mu yi shine me yasa ba su kai komai ba? To mai girma Muhammadu Buhari, duk wanda ya samu kunshin jawabin da ya gabatar akan kasafin kuɗi na wannan shekarar da za a shiga, ya faɗi dalili. Ya ce wai na farko, adadin man da NNPC ta kaddara za a haƙo ba a iya haƙo shi, shine dalili na farko.
Na farko.
Dalili na biyu, sai ce kuɗaɗen suna tafiya ne a wajen biyan subsidy. To kaga in ka ɗauki waɗannan abubuwan na farko, sai ka ce wancan man da aka ce ana haƙowa ba a iya haƙo shi. Sai ka ce to wai da can gwamnati da ake ta gaya miki ki ɗauki darasi daga abubuwan da ya riƙa faruwa a kasafin kuɗi tun da kika zo, cewa man da kike kaddara zaki haƙo ba zai haƙo ba. Ga kuma OPEC can ta ce ga benchmark ɗina, kakka wuce 1,500,000 da 600 da 700.
Adadi, iyaka.
Lokaci zuwa lokaci abin yana canza, amma kai ka ce sai ka haƙo fiye da abin da aka baka umarnin ka haƙo, kuma baka taɓa haƙo abin da ka ƙaddara cewa za ka haƙo ba.
Za ka haƙo ɗin.
To kuma shugaban ƙasa a wannan jawabin nasa dai da ya gabatar wa majalisa na kasafin kuɗi, sai ce har izuwa watan Julai muna iya haƙo ganga 1,700,000 mu sai da ita kowanne a dala 68.53. To a nan sai kai tambaya ka ce me suka ce za su haƙo? Ganga 1,600,000 aka ce za a haƙo, a sayar da shi dala 40. To ita hukumar NNPC sai ta ce ta yi ƙorafi, ta ce wai a watan Septemba ma a kowace rana muna iya haƙo ganga 1,417,000. To honorable, a nan wajen cewa kai za ka haƙo 1,600,000, sai ka haƙo 1,400,000. To me zai hana ba za ka kawo kuɗi ba?
Bai kai ba.
Ka lura da me nake faɗa, cewa kai za ka riƙa haƙo 1,600,000, sai kake iya haƙo 1,417,000, giɓin nawa? Miliyan 200. Kuma da ka tashi Eh, a'a,
Gibin ganga 200,000.
Dubu ɗari.
wai abin da nake faɗa, ƙa'idar kasafin kuɗi na shekara ta 2021 ciya muka yi kullum za mu haƙo 1,600,000.
Eh. Eh, shi ne ce difference na 200,000 barrels.
Yawwa, yawwa,
A ranar.
Sannan kuma dokta, sannan kuma akwai difference na budget.
ka gane? To ba benchmark ɗin nake faɗa ba, wai abin da nake son na ce shine me yasa NNPC duk sanda adadin man da zaki haƙo ya ragu kuma ba kya rahoton a nawa kika sai da shi?
Benchmark nawa aka sa? A eh. Na'am. Eh. Na'am.
Kaji shi shugaban ƙasa, yawa, ai shine abin da nake sa yanzu na faɗa, ka gane,
Shi ne to ai shi ne dokta. Eh, nan nake so mu koma ai.
Eh.
Eh.
kaga su cewa suka yi a kasafin kuɗi cewa aka yi kullum za a haƙo ganga 1,600,000 a sai da ita a dala 40. To amma fa ga shugaban ƙasa can ya ce har watan Julai muna iya haƙo 1,700,000, an samu ƙaruwa nawa?
100,000, ko ba ka ba? An samu ƙaruwar 100,000.
100,000 ko?
Nawa ya ce ake siyarwa? Dala 68. An samu ƙaruwar dala nawa? 28. Ka gane ko? So kaga a nan wajen ita NNPC, mun ji ba kya iya haƙo abin da kika ce za ki haƙo. 1,100,600, kin haƙo 1,100,400. A nawa kika siyar?
Dama.
Baya cikin rahoton da suka ba ita hukumar NPC. Sannan na biyu, da kina ta amfani da under recovery, under recovery, yanzu kuma kin dawo ta 'yan boko explicitly, yanzu rahoton ki ya ambaci kalmar subsidy.
Subsidy.
To tambayar anan, shin akwai shi a cikin kasafin kuɗi?
Babu.
Tambaya ta ɗaya ke.
Babu.
Tambaya ta biyu.
Kaga illegality.
Kana ji ko? Tambaya Ka gane ko?
Wato saba doka.
Tambaya ta biyu, in baya cikin kasafin kuɗi, shin an yi kasafin kuɗi na ƙwarya-ƙwarya, supplementary budget, akan wannan abu?
Shi ma ba abu kenan ko?
A'a, ai tambaya ce wannan muke ita NNPC. Shin wannan kuɗaɗen da ake fitarwa na subsidy, kamar yadda ita jaridar The Cable ta wallafa shi, in ka shiga yana nan a watan April da ya gabata, sun faɗa adadin wata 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 na kuɗaɗen subsidy. Yanzu a October ɗin dai NNPC ta ciro kuɗin, ta ɗauka ne dala wannan kai biliyan 199 subsidy ta baya. Kaga tambayar shine, dama akwai subsidy tunda ku under recovery kuke amfani da shi? Yanzu kuma ya nan rahoton naku nuna cewa ana ba da subsidy. Ka gane ko? So kawai kaga idan ka kalla a nan wajen sai ka ce da hukumar NNPC so take yi 'yan Najeriya su gaskata wannan rahoton, mun gamsu 100%. Ni na gamsu kuna iya haƙo 1,100,400, gibin 200. Amma a nawa kuka siyar? A nan gizo yake saƙa.
A nan gizo yake saƙa.
To tunda ba ku faɗa ba, ba mu da wata mafita sai mu koma magana shugaban ƙasa. Ya ba da amsa. Kuna iya sai da shi har dala 68. In har kana iya sayarwa dala 68, to wannan ƙarin dala 28 akan dala 40 da aka ce za a siyar ta isa ta cike wancan
Ranar da ka samu. Wancan gibin. Na da 200,000 can da ba a saka ba.
Ka gane ko? Sannan in ka kalli shi maganar wai kun biya subsidy na kaza, kun biya subsidy na kaza, dama ana biyan abin da babu shi a cikin kasafin kuɗi.
Tunda sun ce babu shi.
Ka gane me nake faɗa ko? Yanzu a gurguje, idan ka ɗauki ita wannan dai jaridar ta The Cable ɗin, ta faɗi cewa a watan February NNPC ta ce wai ta biya subsidy na mai biliyan 25. A watan March ta biya biliyan 60. A April ta biya biliyan 61. Kan ka lura, Malam Muzammil, kuɗin ƙaruwa yake, mun haɗa baki da kai.
Ƙaruwa yake. Ƙaruwa yake.
A April ta biya biliyan 61. A May, kana ji fa, April ba ta kai ko kwabo PAC ba.
No.
Ka lura, April ba ta kai ko kwabo ga PAC ba. Ka gane ko? Sai ta ce a May ta biya subsidy biliyan 120 da shida.
An ninka
Ya ninka.
Ka gane?
Ninka,
A June ta biya biliyan 164. A July ta biya biliyan 103. A August ta biya biliyan 173. A September ta biya biliyan 149. Ka gane ko? A September kenan abin da ta biya. October ta biya biliyan 199. In ka hada za ga subsidy din da aka biya ya kai tiriliyan 1 da wajen miliyan 300. Sai ka kalla target ɗinta gaba ɗaya nawa ne. Target ɗin da ita NNPC ta ce za ta tara a Najeriya a shekarar nan da take dab da fita, cewa ta za ta tara naira tiriliyan 2 da ɗoriya. To yanzu kin biya subsidy na tiriliyan 1 da ɗoriya. Ka san nawa suka yi remitting gabaki ɗaya? Gaba ɗaya a kuɗin mai wannan ta bature babatin kalma ta kalma a ta bakin shugaban ƙasar Najeriya, ya ce daga watan January zuwa July iya kuɗin da Najeriya ta samu daga mai, ya ce biliyan 570.
Ko tiriliyan 1 bai kai ba.
Biliyan 570. Ai na gama maka magana, na ce babatin aka yi kotun Kaga in ka kalla magana ake akan kaso 39 cikin kaso 100 na adadin abin da aka ce Za a samu din.
Wato kalma da kalma. za a samu.
So kaga kawai idan ka tsaya tsayi kai nazarin abin, zaka kalli cewa ita hukumar NNPC to akwai kumbiya kumbiya, ko ka ce ya kamata ofis ɗin akawunta janar, tabbas mai da suka haƙo yanzu sun ce a September kullum sun ce fa su miliyan 1.400 suke haƙowa yayi.
Sun yi ƙoƙari matuƙa, giɓin 200 ba matsala ba ne. Amma a yau kuwa sai da shi An kasa amsa wannan tambayar.
An samu ƙari.
Amma tun da ba su amsa ba, to kuma ga shugaban ƙasa can a jawabinsa na kasafin kuɗi da yake faɗar hazaƙar kasafin kuɗin shekarar nan da ake ciki, sai ce by July, a watan zuwan mu watan July, muna iya haƙo ganga a kowace rana 1,700,000. Muna iya sai da ita akan dala 68.53. Kaga 1,600,000, kaga an samu ƙarin 100,000. Nawa aka ce za a ce dala 40, an samu ƙarin dala 28. So kaga in ka tsaya ka kalla, za ga kawai waɗannan abubuwan guda uku ne. Na farko, da Najeriya ta ɗauki darussa na cewa man nan da ke ta cewa za ki haƙo ba zai haƙo ba, yana sawa kasafin kuɗin ke zama ba realistic ba. Da mun ɗauki darussa akan wannan, Da mun riƙa haƙo abin da yake daidai wa daida.
Sai a sako ƙasa.
Da ake gaya miki OPEC fa ta ba da benchmark, kuma kai memba ne, bai kamata ko da ta ɗaga maka ƙafa ba ka riƙa riga malam masallaci ba. Kaga da an samu sauƙi a wannan wajen. Sannan abu na gaba, da ita NNPC tana faɗar idan man ba a haƙo shi ba nawa take sai da shi, to da alƙalman za ga sun fito daidai wa daida. Ka gane ko? Sannan in ka kalli da a ce waɗannan kuɗaɗen da babu su a cikin kasan kuɗi, yanzu ka kalli fa Oktoba ba a kai ko kwabo ba, kuma kin ɗau biliyan 199 Kin ba da tallafi.
An ba da tallafi.
Kuma ta ba wa kanta tallafi.
Ka gane?
Ai ba wani, ba wai ita kaɗai, doctor, solely ita take shigo da wannan.
Kuma ka san Malam Muzammil, tun satin da ya gabata mun faɗi cewa gwamnatin tarayya yanzu kaga in ka ɗauki abin da suke cewa landing cost, NNPC kin ce naira 100 ina jin ko da 84 kin ce shine landing cost. A to yanzu kuma aka ce shekarar da aka ta za ta kama za a sai da mai a kaza, in landing cost ɗinsa wannan kuɗin ne da kuka faɗa. Ka gane ko? Kuma sannan duk in ka kalli abin da muke ta faɗa, mas'alar da kalmar subsidy kwata-kwata ta fita daga cikin dictionary ɗin Najeriya tun 11 ga watan Mai shekara ta 2016. Babu subsidy a Najeriya, an gama maganarsa, ya wuce kwata-kwata, har abada babu shi. Duk yadda kai ƙoƙarin kai bayaninsa, to za ka yi confusing ɗin kanka ne, domin shugaban ƙasa ya ce 'yan Najeriya mun janye shi har abada.
Babu
Dama subsidy naira 58 ne, gashi za a tara muku. Satin da ya gabata na baka ƙididdiga cewa duk watan duniya wannan kuɗin in ka ɗauke shi kai times lita miliyan 60 da NNPC ta ce ana sha duk watan duniya, na faɗa maka ana ajiye wa ɗan Najeriya biliyan 104 ne da miliyan 100. Mun faɗi cewa a shekara ɗaya ana tara mai tiriliyan 1 da biliyan 252 har da miliyan 800. Mun faɗi cewa iya shekara 4 in ka ƙididdige za ga an tara al'ummar Najeriya kuɗin subsidy da ya kai naira tiriliyan 5 da biliyan 11 da ɗoriya. Muka yi tambaya muka ce, shin wannan kuɗin da aka tara bai isa a gyara matatun mai ba, a yi sababbi ba? Amsa shine ya isa. Me yasa ba a yi ba? Aikin ku ne 'yan jarida, ku gayyato minista kuɗi da makamantansu sai su wannan bayanin. Kuma muka ce ma idan ma ba za a gyara gaba ɗaya ba, to tun da dai NNPC kin ce wannan lita miliyan 60 muke sha, to da Allah a taimaka a gyara iya ta Kaduna, za ta iya tace ganga 110,000. Iya wannan 110 zai baka ninkin ba ninkin, ai lita daban, ganga daban. Ka gane ko? Lita daban, ganga daban. Kuma mun ba da misalai, mun ce ga Nijar ƙasa da shekara 3 ta yi matatan mai guda da Alhaji Aliko Dangote gashi yana dab da kammalawa a dala biliyan 12 za ta tace maka 650,000. Mun ce ga Algeria matatun mai guda biyar, ga Misra ƙasar da ta dogara da yawon buɗe idanu tana da matatun mai guda takwas. Saboda haka idan ka kalli wannan ɗin kuma zaka ji ana ta ce maka ai yanzu ita wannan doka da aka yi ta Petroleum Industry Act waye waye, a wai saboda duk abin da aka ce yana hannun gwamnati akwai inefficiency.
Ba iya rikewa.
Wannan labarin kanzan kurege ne. Hujjan mu shine wai wayancan na Algeria guda biyar na waye?
Na Ga na Egypt.
Na gwamnati. Wa yake tafiyar da su? Gwamnati ba sa aiki. Na Misira guda takwas na waye? Na gwamnati, ba sa aiki. Na Niger na waye?
Ga na Ga na Angola.
Angola ma sun
Su Angola da makamantansu. Kuma akwai wata ƙasa a duniya da take memba ta OPEC ba ta da man da take tacewa. Mu Najeriya a cikin kaso 100 muna iya tace kaso 8 ne zuwa 9 na adadin kaso 100 na man da ake sha. Kuma wai maimakon ma a ce ana wai limiting ɗin kuɗi, a ce an samu watanni guda 3 wai NNPC wai yanzu ma fa har Take yi.
Duk ba shigar ba. Wai EFCC ba ta shiga irin wayannan guraren ta bincike?
Kaga abin da aka ce musu EFCC, wanda tattalin arzikin baki ɗaya ya dogara da wancan masana'antar mai ne, kaga bai kamata a ce ita na farko EFCC ta yi ƙasa a gwiwa ba. Na biyun su NFIU bai kamata ta yi ƙasa a gwiwa ba. Ita kanta DSS bai kamata ta yi ƙasa a gwiwa ba. Saboda na faɗa maka yanzu alƙalma dokta ya fara karanta maka January, February, ka gane, na magana subsidy 20 billion, 30 billion, 60 billion. To bari in faɗa maka, demand ɗin man ne ya canja, akwai increase na demand.
Buƙatuwarsa ne.
Bukatunmu ne ya canja, because na farko ka fi kowane ɗan ƙasa a duniya yanzu talauci. Saboda haka kuma kamar kullum ina faɗa maka, kamar yanzu doctor ya ce maka ɗan jarida ne kai, ka je kai abin da muke cewa investigative journalism, ka je gidan mai ka wuni ko ka tura colleagues ɗinka su wuni. Ina faɗa maka su biyu ake shan mai a ƙasar nan. Na farko da safe ne, ka gani mutum ya fito daga gida, ɗan abin da ya ragu aljihunsa ya ɗiga man. Na biyun su ina faɗa maka da almuru ne kafin mutum ya shiga gida, kan ɗan abin da ya samu ya cinye. A wannan lokuta kawai ake shan mai. Kaga demand ɗin ya ragu, buƙatar ta ragu. Kaga magana on their recovery su da suka ce nasu, ko kuma yanzu suka ƙara dawa suka ce subsidy, kaga ya kamata ya ragu. Allah ya ji kan Umar Musa Yar'adua, lokacin da ya doka shi ma yana so ya knocking off subsidy, na ƙarshe Allah ya ɗauki ransa baki ɗaya. Abin da ya ce to yanzu mu zo mu juyo ban ƙwarya ta biliyan 200 kawai na sa a kasafin kuɗi, kuma shi zan biya. Daga wannan doka yi aka yi gazatin ɗinta, to daga wannan shekarar babu magana wannan. Kuma namijin duniya ne yana ɗaukin abin face by face, kin kasa allocated ma anything, kuma ya zaki biya kanki subsidy? Dokar ƙasa abin da ta ce Mozambique, duk kuɗin da kowane agency ya samu ya remitting ɗinsa into consolidated revenue account.
Ya shiga asusu na bai ɗaya ɗin.
Na bai ɗaya, sannan a raba. Kaga ita ce alƙali kanta ita NNPC, kamata ita kawo invoice duk wannan da wato misali da ita minista ta kuɗi ko kuma ministry ta finance da duk abin da duk wani organization kamata ya saka hannu, to ga adadin man da ya zo misali bakin ruwa ko kuma muka important ɗinsa, duk wani supporting documents akwai shi, sannan ta tura finance, sannan finance ta turo mata kuɗi. Amma yanzu na faɗa maka dakan ɗaka shi kan ɗaka take, abin da ta ga dama na faɗa maka haka suke da dukiyar ƙasar nan.
Amma honorable, janye shi wancan tallafin da suka ce janye zai warware matsalar da shi kina a huta gaba ɗaya?
Ai har abada ba zai warware ba. Wannan tsare-tsare, ko ba gane ba, na abin da muke cewa neoliberal economic policies, doctor zai maka expatiating, bai taɓa fitar da jaki daga dama ba. Yanzu ka je manoman Turai da manoma na America, akwai wanda ya ba ya fi su karɓar tallafi?
Ana ba su tallafi.
Ba na wasa ba. Ai shi tallafi, ko ba gane ba, is part of, ko ba gane ba, bunƙasa tattalin arzikinka da arzikin 'yan ƙasarka. To kamar yadda doctor ya faɗa maka, an yi jana'izar subsidy, babu shi. Gwari gwari na faɗa maka, ki respecting ɗin intelligence mu, ku ce za ku ƙara kuɗin mai. 'Yan Najeriya za mu ninka muku kuɗin mai kamar yadda muka ninka muku kuɗin wuta, ko ba gane ba, a 2020. Kamar yanzu aka shiga 2022 za mu ƙara ninka muku kuɗin wuta. Ɗan Najeriya ya san eh ƙari ne.
Ƙari ne.
Amma maganar subsidy, kana ji doctor ya faɗa maka, a May 2016 aka yi jana'izar ta, aka birne ta, ka gane. Sannan kuma kullum abun bakin ciki, abun takaici, shi kuma kullum muna faɗa maka local production, shi kuma man da zaka tace a gida nawa ne ya kamata ɗan Najeriya ya sha shi? Kuma kamar yadda doctor yake faɗa maka da yake cewa refinery ta Dangote refinery about $12 billion, ita ka gane akwai petrochemical complex a cikin ta.
Cikin ta,
Ba ma gudanin refinery ba ce, akwai ɓangare, ko ba gane ba, wanda zai maka taki, ɓangare wanda zai fitar maka da sinadarai ga su nan.
Duk za ta yi ta.
Duk za ta maka. So kaga misali da gundarin matatan man zai maka gundarin ta wadda za ta caje maka ganga 650,000 ɗin, kaga ba za ta ci $12 billion ba. Kamar yanzu a gyara wanda na faɗa maka muka shiga Guinness Book of Record, ba matatan mu da aka taɓa gyarawa duk duniya, ko ba gane ba, a $1.5 billion sai a wannan gwamnati, ko ba gane ba, da Port Harcourt Refinery kadai abinda za ta ci a gyara fa, ba sabuwa ba, 1.5 billion US dollars. Saboda haka sai kaga a'a ita a'a, wai kamar yadda nake faɗa maka, ita minista ta finance da kullum take magana tallafi ko subsidy ko wanda ta zo ta ce a'a, yau in muka tace man a gida gashi, GMD ya zo maka magana, shugaban kasa wanda shine babban ministan mai ya zo maka magana, sannan Timipre Sylva ya zo maka magana.
An gyara ta ɗin ko ba aikin
In ka koma kuma wannan account na ECA, wato excess crude account, har yanzu 72 to 74 million US dollars ne. Kar ka manta da doctor yake 68, doctor sai da mai ya kai dala 70, dala 75, ya kai dala 80 a duk wannan shekarar.
Duk an sayar a haka.
Duk an sayar a haka. Yanzu ne saboda wannan maganar COVID, ko ba gani ba, Omicron ɗin nan Ya dan ya a'a ya dawo 75.
Ya ɗan tsallako.
Ka gane, yanzu ne har yanzu bai zo 60 ba, 65 ba, yana in between 75, 68, 69.
Kuma a kasafin kuɗi a naira 40 aka ce za a
Ai ga dokta ya faɗa maka. Saboda haka duk waɗannan kuɗaɗe suna ina, ko ba gane ba? Gwamnatin da ta ce yau mun yi alƙawari za mu yi maganar cin hanci da rashawa.
So ni ma wannan
Za mu yi
Ni kawai shawara ta kawai guda uku ce a ƙarshe akan maganar NNPC.
Mai. Na.
Na farko dai, ita majalisa ku kaɗai ne mai ake cewa last hope na common man. Ku kaɗai ne wakilan.
Wato talakan da yake a Najeriya.
Ba mu da wani gata a Najeriya banda Majalisun nan.
Da ya wuce majalisa.
Duk kyansu, duk rashin kyansu, duk lalacewarsu. Abu na farko da ya kamata su yi, su gayyato shugaban hukumar NNPC, zo kai mana bayani, mun gamsu mai ba a iya haƙo shi, amma a nawa aka riƙa siyarwa? Matuƙar za a fito da alƙalman a nawa aka riƙa sai da shi, za ga wannan giɓin da ake faɗa Babu shi.
Ya biya.
Ɗaya kenan. Sannan na biyu, zo kai mana bayani, wannan kuɗin subsidy ɗin da aka biya har ya kai tiriliyan 1 da ɗigo wani abu, a ina aka samu kuɗin? Waya ba da izinin a biya? Yana cikin kasafin kuɗi ko an yi supplementary budget ne ko abu mai kama da haka? In ya gaza, su gayyato ƙaramin ministan mai. In ya gaza, su gayyato babban ministan man da ƙaramin, duk baki ɗayansu. Majalisa in ma shugaba, kada wani ce ai shugaban ƙasa ne, to ai majalisa za ta iya gayyata shugaban ƙasa, ba shi da wani immunity. Majalisa in ta ce gobe ƙarfe 9 ce wa shugaban ƙasa a majalisa, Sai talanta bai zo ba, wala za su initiating din notice na impeachment.
Dole sai ya zo.
Majalisa gaba take da kowa. Kowa ya kai majalisa tana gaba da kai, kundin tsarin mulki ya ba su wannan dama. So a zo a yi bayanin wannan kuɗaɗen na subsidy suna kasafin kuɗi babu, waye ce a kashe, da izinin wa, hadda a watan Oktoba ba ku kai ko kwabo da za a raba wa 'yan za a raba wa jihohi da ƙananan hukumomi ba, ita tarayya din, amma wai ku ce kun biya subsidy har da ya kai biliyan 199. Ya kama zo su bayani. Sannan na uku, shin majalisa, kasafin kuɗi dai yana gaban ku, ba ku gama aiki ba. Man nan baya haƙuwa, baya haƙuwa, amma kullum sai an ce za mu haƙo ganga miliyan 100, miliyan 2, ka gane, za mu haƙo kaza.
Lokacin.
Yanzu a wannan shekarar da za a shiga, gwamnatin tarayya ta ce za a riƙa haƙo miliyan 1,880,000, za ta sai da shi akan dala 57.
An sa samu ƙari kenan.
Eh, Kaga in ka kalla, tun da man baya haƙuwa, me yasa ba za mu koma za mu haƙo miliyan 1.500 ba ga misali?
A haƙo da sayarwa.
Ka gane ai, za mu haƙo miliyan 1.500 don gudun kada wannan abin da NNPC take fakewa da shi. Sha ai man da aka ce za haƙo bai haƙo ba, tunda in ka kalli ta kawai gaba ɗaya hujjojin fa da ta bayar na rashin kai kuɗi a watan April da watan October, ina jin da May ko March, kawai hujjojinta kawai guda biyu ne: man da za ake haƙowa baya haƙuwa, wai muna iya haƙo miliyan 1 ne a watan September da 417. To sai me za ka haƙo da 600, ka haƙo da 400, ka kasa kawo kuɗi, sannan kana magana wai kuɗin sun tafi a subsidy. Tambayar waye sa ka biya subsidy?
To aka ba
Ka gane, dama da wani abu shi subsidy a cikin Najeriya. Kaga wannan abubuwan guda uku, majalisa ku kaɗai ne za ku yi wannan aikin, ku kaɗai doka ya ba wa dama. Shi ɗan Najeriya kawai abin da zai iya buƙata, zai iya tafiya kotu ko ƙungiyoyin fararen hula su je kotu, kotu ta cewa NNPC fito da ƙididdigar a nawa kika riƙa sai da mai daga wata kaza zuwa kaza. Amma yin hukunci da tabbatar da ce an yi abin da ya kamata na daidai ya rataye ne a wuyan ita majalisa. Wannan shine abin da ya kamata mu karkare da shi, sai mu shiga abu na gaba.
To honorable, kamar akwai shawara ne a gurguje kafin mu shiga batun?
Na faɗa maka ni abin da zan karkare da shi, na faɗa maka da su waɗannan oil companies ɗin, ka gane, suka jacking up, suka ɗaga cost of production ɗin mu ba. Ka san ya fi kowanne tsada a duniya.
Haƙo man fetur.
Ya haƙo man namu da wanda suke OPEC countries, wanda suke ƙungiyar OPEC da wanda ba ƙungiyar OPEC suke ba. Average, ko ba gane ba, cost of production na gaggan mai kowace ɗaya a duniya dala 9 ne. Amma mu namu is over or above 20 dollars per barrel.
Ya kusa dala 20.
Ya fi, ka gane? To kaga wannan ba ƙaramin illa ake wa tattalin arzikin ba. In ka ɗauki misali dala 10 10 10 ma, ka gane, ka buga ka gani akan ganga miliyan 1.500,000 ko ganga miliyan 1.800,000 da ake haƙuwa, ka ga ba ƙananan kuɗi, ko ba gane ba, in billions and billions of dollars, ko ba gane ba, suke tafiya aljihun waɗancan, ka gane, Kamfanonuwan ba na waje, ko ba gane ba, da kuma na gidan, ka gane.
Suke tafiya. Kamfaninnikan ba.
Shi a halin yanzu da ƙasar nan take ciki kenan. Saboda haka wanda mun an karar da Baba Buhari, in zai tsaya, ko ba gane ba, ya kafa kansa tarihi, ko ba gane ba. In kuma na faɗa maka zai bari, na faɗa maka kullum ya rubuta tarihinsa da bakar tawada, ko ba gane ba. Amma a yadda aka to, ina faɗa maka over $20 per barrel a halin da yanzu muka tsinci kanmu kenan.
To Allah ya kyauta. Batutuwan namu da yawa. Mai sauraro, za mu leƙa sashen mu na talla, da mun dawo shirin namu zai ɗora.
Kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services sun ƙara faɗaɗa aikin su ta hanyar kawo sabbin injinan wanki da sinadaran da ke fitar da datti ba tare da koɗewa ko kuma rage ingancin tufafi ba.
Muna aikin tsaftace kayan sawa kama daga rigunan shadda, yadi, jacket, kayan yara, wato blouse da kayan makaranta. A ɓangaren kayan mata, za mu mayar da atamfarki ta koma sabuwa, leshi kalkal, a baya, hijabai da mayafai. Sannan muna aikin tsaftace labulaye da zannuwan gado da sauran kayan amfanin gida cikin ƙanƙanin lokaci. A ɓangare guda, kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services muna sai da shaddoji da yadiddika, leshi da atamfofi, ga kuma ƙwararrun teloli da za su ɗinka muku tufafi daidai da buƙatunku.
Za ku iya kiran kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services a ko'ina kuke, gida ko ofis, domin karɓar kayan ku, kana mu dawo muku da su da zarar mun kammala cikin aminci da salama. Akan lambar waya 08035558387, ko a ziyarci ofis mu mai lamba 6 da ke kallon Marhaba Sinima, unguwar Farm Center, Kano, ko sabon reshen mu da ke titin Karkasara Bus Stop bayan asibitin Malam Aminu Kano, ko a ofis mai lamba 8 Rafin Ɗan Nana, daura da ofishin Kerko da ke kan titin zuwa Gwarzo, duka a garin Kano.
Samari Laundry and Dry Cleaning Services, cika alkawari shine takenmu.
To, barkanmu da dawa. Za mu shiga batun ƙungiyar jami'o'i ta Najeriya. Bari mu fara da dokta a gurguje, ba mu da lokaci. Sun ba da wa'adi na sati 3 cewa idan ba a cika musu sharuɗan su ba fa za su koma batun yajin aiki. Kuma wannan yana taɓa karatun ɗalibai 'yan Najeriya, musamman matasa. Wasu ma suna kallon yana taɓa abin ta fuskar tattalin arziki. Dokta, ku ne malaman makaranta. Ina aka kwana shi wannan batu na yajin aiki na malaman jami'a?
To, ina ganin abu na farko da ya kamata mu kasan mu, duk sanda aka yi maganar tafiya yajin aiki ko zanga-zanga, mun fi kallon illolin da abin da zai a mahanga ta tattalin arziki, asara da za a yi ta abin da ya shafi cinikayya, kuɗaɗen shiga na gwamnati, productivity kansa da kewar da ake wa aiki zaki asararsa kuma ba zai dawo ba. Yanzu in ka kalli yajin aikin da aka yi a baya, wata 9 aka yi, tunda a watan March aka tafi har Disamba, kuma bincike ya tabbatar da cewa tun da 1999 shine yajin aiki mafi tsayi da aka taɓa yi a cikin Najeriya. Ka gane? Kuma masana suna cewa in dai kana son kai destroying ɗin ƙasa, to kai ƙoƙari kai lowering ɗin quality na ilimin ƙasa.
Wato kana so ka lalata ƙasa, ka lalata darajar ilimi.
If you want to A nation shine lower the quality of education na wannan ƙasa. Duk sanda ka kawo ilimi cikas da matsaloli iri daban-daban daban-daban, to ka gama da wannan ƙasar, ka gama da wannan al'umma. Yanzu in ka kalli jaridar Solace Base ta ranar Alhamis, ta wallafa bayanai a taƙaice akan me yake faruwa. In ka kalli title ɗin abin da suka faɗa, sun ce gwamnatin tarayya ta buɗe ƙofar sake tafiya yajin aiki. Tunda cewa suka yi gwamnatin tarayya ta yi paving ɗin way domin a tafi yajin aiki. Domin ASUU ta ba su ultimatum na sati 3 ya cika.
Wa'adi.
Amma a can baya ma sai da ASUU ta taɓa ba da warning fiye da sau 50. Sai da ASUU aka yi meeting fiye da sau 200 a kan gwamnatin tarayya. Domin in ka kalli yarjejeniyar tun shekara ta 2007 aka taho da takwas, aka taho da tara. Kusan ita wannan yarjejeniyar ta shekara ta 2009 kusan ita ce ake kai da kawo a kanta. Kuma yanzu idan ka kalla ita wannan gwamnati mai ci a yanzu, a watan Disamba, kamar yadda jaridar The Nation ta wallafa, Vanguard ta wallafa, This Day ta wallafa, kusan duk manya-manyan jaridu a shekara ta 2020 watan Disamba, 23 ga watan Disamba, sun wallafo wayannan bayanan.
Jaridun ƙasar nan.
Amma jaridar Solace Base da ta zo a taƙaice sai ta faɗi abin da a turanci muke cewa bone of contention, ma'ana ginshiƙan abubuwan da ya kawo saɓani. Kuma a jiki za ka ji sun faɗi cewa yana da kyau mu gane cewa yarjejeniya ce da ake kiranta da collective bargaining agreement. In an ce collective bargaining, ka yadda na yadda, ba wanda ya tilasta wani, ba wanda ya cutar da wani, win-win aka yi. Ka gane, no victor no vanquish da kuke faɗa ko? Haka aka zauna aka yarjejeniya. Kuma za ga yanzu ɗin muhimman abubuwa guda biyar da kusan su ne.
Yanzu ake magana akwai, kaga akwai magana na unacademic allowances. Kaga wannan haƙƙi ne, ko da kai kana ganin cewa wai waɗannan ASUU ɗin ba sa kishin al'ummar Najeriya, sai ka tambayi kanka, shin haramun ne mutum ya nemi haƙƙinsa?
Haƙƙinsa.
Magana arrears na promotion, shi ma wannan haƙƙi ne da ya kamata a nema. Sai magana tsarin biyan albashi, ita gwamnatin tarayya IPPIS take amfani da shi. ASUU kuma gwamnati kin yadda da cewa shi wannan IPPIS din akwai financial commitment da yake tare da shi, sai an kashe kuɗi, yana da matsaloli iri-iri. Shi kansa ministan kwadago Chris Ngige din ya faɗi cewa eh, tabbas akwai matsaloli ga tsari na IPPIS wanda ake cewa Integrated Personnel Payroll Information System. ASUU sai ta ce ga nata ta zo da shi free of charge, UTAS, University Transparency and Accountability Solution.
Ba za a riƙa caza kuɗi ba.
Ta ce ga nasu, a yi amfani da shi, a yi gwajinsa, idan ya dace sai amfani da shi. Sai magana na abin da ake cewa University Revitalization Fund.
Farfaɗo.
Kuɗaɗen da za a ci gaba da farfado da tsarin jami'o'i, ana maganar akalla kuɗi ne da ya kai ka ce kamar tiriliyan 2 ko tiriliyan 1 da wajen biliyan 500 ko a mai kama da. Kaga wannan sun bullo da shi ne saboda kishin al'ummar Najeriya. In ka ɗauki maganar da suke ta cewa visitation panel, duk da shugaban ƙasa ya kafa presidential visitation panel ya je jami'o'in gwamnatin tarayya, to amma abin da su take faɗa, wai me yasa rahoton su ba a fito da shi ba? A fito da rahoton na.
Rahoton nan.
Sannan recommendation, shawari da suka bayar akan cewa jami'o'i fa na jihohi suna fa buƙatar a kai musu agaji. In ba a kai musu agaji ba, jami'o'in nan za su iya durƙushewa. Ka gane ko, Malam Muzammil? So ni a wani nazari da ne, ni ba memba ne na ASUU ba, kuma ba 100% ne wai komai abin da ASUU ta zo da shi na yadda da shi ba. Amma in ka tsaya kai nazarin wacce yarjejeniya ta shekara ta 2009 da aka kullo, wanda ita ce yanzu ASUU ta ƙara cewa a zo a yi renegotiation, a ƙara tattaunawa a kanta, in ka kalli abubuwa muhimmai guda tara, to za ga huɗu ne suka shafi ASUU. Guda biyar 'ya'yan talakawan al'ummar Najeriya abin ya shafa. Biyar a cikin guda taran, in ka tsaya kai musu kallo na tsanaki, ka bi su daki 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 daki, za ka ga cewa magana ake yi akan talakawan Najeriya. Yanzu idan ka ɗauki magana funding revitalization, in an zuba kuɗin an inganta koyo da koyarwa, waye zai amfana?
Farfaɗo da tsarin jami'a.
'Ya'yan talakawa ne. In ka kalli magana da suke ce a taimakawa jami'o'i mallakar jihohi, waye zai amfana? Ka ce 'ya'yan talakawa ne. In ka kalli maganar da suke yi na cewa shugabanci da tsare-tsaren yadda ake tafiyar da jami'o'i a tsaya inganta shi, shi ma ba ita ASUUn ce kanta za ta amfana ba. Idan an yi, za ga dai 'ya'yan talakawa wannan abin zai shafa. Sannan ka kalli magana da suke na cewa dokoki da ya shafi NUC da waye JAMB da makamantansu akwai buƙatar a yi musu gyare-gyare, za ka ga cewa in ka ɗauki buƙatuttukan, za ka ga cewa sun fi shafar 'yan talaka. Na ga ASUU ɗin a cikin buƙata ta biyar sun ce akwai buƙatar wajibi in an zo kasafin kuɗi, kaso mafi tsoka da za a ba ilimi, honorable, sun ce a ba shi kaso 26.
26.
To a nan wajen ni waje ɗaya da ban yarda da su ba, sai suka ce to wannan kaso 26, ma'ana duk kuɗin da aka ware wa ilimi, sai suka ce kuma wai a ɗau kaso 50 a ba jami'a. A to ni nan ba na tare kuma da ASUU.
Rabi kenan.
Ha ba, ya za ku zama cinye du? Ya za a yi da mu 'yan kwaleji da da
Aha.
Kwarai da gaskiya ne.
monotechnic?
Gaskiya ne.
Ka gane me nake faɗa ko? Amma wannan yunkurin na cewa wajibi a hankali ana tafiya, ba su ce a lokaci ɗaya ba, a riƙa ba shi kaso 26. To wani abu da suka burge ni, sai suka ce ya zama yana cikin first line charges. Yanzu ka ɗauki 'yan Neja Delta, ana tattara kuɗin mai, ana zuwa in aka kawo kuɗin mai,
Menene first line charges?
Arzikin ƙasa da
Eh, sai a ba su.
to kan ka fara komai ka fara sallamar 'yan derivation. To su ma yanzu sai suka ce ka gane, duk suna first line charges a na gwamnatin tarayya.
Da 'yan majalisa duk suna first line charge.
Sai suka ce abin da za in aka tashi ilimi ya samu wannan kuɗin kaso 26, duk watan duniya a sa shi a sahun farko. A fara fitar da Yawwa, sai ka je ka yi duk abin da za ka yi.
Ka sallami ilimi. Wannan gaskiya.
Ka gane ko? So idan ka tsaya ka kalli bukatuttukan, kuma ka kalli ita ASUU, in ka koma yanzu tarihin gwagwarmaya, ka ɗauki lokacin shi Ibrahim Badamasi Babangida, 1992, 3 ga watan September 1992 in ban manta ba, aka sa yarjejeniya tsakanin ASUU da gwamnatin tarayya na yadda za a samar da kuɗaɗe ga jami'o'i mallakar gwamnati. Kawai abin da ke sa in taƙaice maka, ASUUn nan da wasu suke ganin bai kwanta, ita ce silar da aka samar da Education Trust Act a 1993. Wannan TETFund ɗin da duk muka tafi karatu, ka gane, daga decree ɗin ya zo ya zama act. Ka gane ko? Wannan TETFund ɗin da yanzu kaga jihohi ake abin da ake ce Education Trust Fund, ake kwaikwayar abin da ake, asalan abin gudunmuwa ce da ASUU ta kawo wa ilimi a Najeriya. Kuma duk akili, duk wanda yake kishin ilimi a Najeriya, billahi azim kowa ya san da ba dan TETFund ba, da ba dan TETFund ba, maganar tertiary education a Najeriya yanzu ta magana ake yi.
Jami'o'i. Tertiary
Ake yi ba
Ka kewaya duk makarantun, ka je ka gani, ka kewaya ka ga aikace-aikacen da ake, ka kewaya jami'o'i, ka kewaya polytechnics, ka kewaya colleges of education. Saboda haka idan ka tsaya duk kai nazarin abin, za ga mafi yawancin takaddamar ya kamata mutane a daina brainwashing din mutane. Ka gane, muna faɗa ba mu ce 100% duk komai da ASUU ta zo da shi ba.
Daidai ne ba.
Amma dai ya kamata a ce wanda aka yarjejeniya da shi tun shekara ta 2007 da 8 da 9, yanzu an taho da 20. Yanzu ma wai abin da ake magana wai memorandum of action na February 2021. Kaji daga MOU an tafi MOA, wai memorandum of agreement, yanzu kaji memorandum of action ake magana kai. Kuma abin nan ina faɗa maka an yi shi ne a tsarin abin da muke cewa International Labour Organization collective bargaining principles. Suna da wasu ƙa'idoji da sharuɗa na cimma yarjejeniya ta fuskantar juna, ba wanda ya tilasta wani. Ka gane ko?
Kowa bisa haɗin kansa ya amince ya sa hannu.
Ba wanda ya tilasta wani, aka zauna aka kalli waɗannan abubuwan. To yanzu dai al'ummar Najeriya mu sani cewa ita ASUU maganganun da take yi, ta ce za ta yi reactivating ɗin yajin aikinta.
Za su farfaɗo da shi.
Eh, za ta yi react, ta ce domin ita gwamnati shi kaɗai ne yaran da take ji. Yanzu lokacin Shagari ina jin an ce shi ne yajin aiki na farko da aka yi. Da yawa masu riƙe da muƙaman gwamnati ƙarin wannan ma'aikata suka nemi a ɗan ƙara musu wani abu, ƙarshe sai da aka yi yajin aiki sannan gwamnati ta saurara. Yajin aiki ba shi da alfanu da ƙasa. Amma Malam Muzammil, muna fata faɗa fa, abin da ya sa ka ga shugabanni ba sa damuwa da waɗannan abubuwan, ba 'ya'yansu a makarantun ne. Duk manyan nan in ka ɗauka, gwamnoni, 'yan majalisu, 'yan ƙalilan ne, ƙalilan ma daga cikinsu. Dama ba a magana shugaban ƙasa, ba a magana shi. Ka san shugaban 'yan kwadagon, in ka kalli shi kansa mukamin nasa ta zaɓen Trump, ka san America sun ce zaɓen Trump is a historic mistake da America ta yi. To shi kansa ministan da aka ba shi na labor and productivity, shi ma is a historic mistake. Ka san me yasa? Saboda shi likita ne. Ita harkar kwadago sai ka ba wai dan gwagwarmaya ba, sai ka ɗauko wanda yake da gogayyar yadda ake dialogue, sai ka ɗauko wanda yake da falsafar kwantar da hankali da kalamai masu daɗi.
Dan A cikin tsarin. Tattaunawa.
Ka gane? Ba ka gani ko Fir'auna da aka tura mai Annabi Musa, me aka ce? In ka je kai mai magana layyinan, layyinan aka ce yi mai magana, talk to him softly in yadda zai gane saƙon ya je inda zai je.
Ya gaya masa magana mai
Amma shi gaji abin da yake faɗa da likitoci za su fita su je wai muna da wadatattun likitoci. Ka gane? Kuma ka zo kana wai no work no pay, kana barazana za ka kai su kotu, za ka yi waye. Wannan shi ya nuna cewa dama can wannan mukamin ga su comrade wane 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 nan, ga waɗanda suka goge a harkar kwadago nan, to irin su ake ɗaukowa domin harkar tana buƙatar dabara da abubuwa masu kama da haka. Saboda haka abu na ƙarshe, Malam Muzammil, da Allah dan Annabi, gwamnatin tarayya in particular, da Allah dan Annabi, kada ya zamanto zargin da ake ta.
Ta yi cewa ita ce ba ta cika alkawari. Ta yi ƙoƙari wannan wata taran da aka yi shi, matsalar yajin aiki farkonsa ake sani, ba san ƙarshensa ba.
Gaskiya ne.
Wai sun manta bai ba ra'ayin da sas ministan waye zarga jami'o'i ko yara na gida a zaune ko ba a komai, an idle mind ku ne ko ce is a devil's workshop ko.
Gaskiya ne.
Duk zuciyar da ba ta komai, shedan ne yake shiga ya ta ginda mata abubuwa ko.
Allah ya sauke. Allah ya sa ta ji kiran.
To kaga idan ka kalli EndSARS kadai ya isa gwamnati ce ba za mu ƙara da tafiya yajin aiki ba.
Tafiya yajin aiki.
Mafi yawancin participants din ɗaliban jami'o'i ne. To baka komai sai ka huce da fushin wani, ko baka ba? University fa ta Ibadan fa 2019 2020 session din rushe wannan soke suke gaba ɗaya.
Rushewa ya. Subhanallah.
Ka gane ko? Yanzu gaba ɗaya fa kalandar da fa Najeriya mafi yawanci September an rufe makarantu, ina jin July ake dawa, amma yanzu gabaki ɗaya an hargitsa mana tsarin ilimin da ake da shi a Najeriya. Dan Allah dan Annabi, wannan yajin aiki ɗin is avoidable.
Allah ya sa.
Abu ne da za a iya daƙile shi, ba sai an tafi ba, a koma teburin sulhu. Wanda ya san ya ji a yayin yarjejeniya, ka cika alkawarin da aka yi da kai, sai a zauna lafiya.
To Allah ya sa gwamnati ta ji.
Mu kuma 'yan ƙasa mu riƙa adalci. Fiye da kaso 60 na buƙatuttukan nan ba fa maganar a yi musu ƙarin albashi ba ne, ba magana ce ta pension commission ɗinsa ba, iya magana ce ta wai profesan da ya kai shekara 65 ya ƙarasa zuwa shekara 70 ba. Mafi yawancin buƙatun 'ya'yan talakawa suka shafa. Wannan shine abin da zan ce.
To Allah ya kyauta, dokta, muna godiya. Baran kuma ga honorable. Ka ji bayanan da dokta ya kullo da yarjejeniyar da aka kulla tsakanin gwamnatin tarayya da ita kanta ƙungiyar ASUU, da irin yanayin bukatun ma, da abin da ya shafi talaka da abin da ya shafi su kansu malaman. A mafi yawan su bukatun sun fi karkata ga al'umma. Honorable, ya kaka wannan kikaka musamman da take faruwa, wannan dambarwa tsakanin gwamnatin da ita wannan ƙungiya ta ASUU tsawon lokaci, shekara da shekaru, a yaki ci yaki ci
Musamman ne a gurgurdan ce saboda babu lokaci.
Na'am.
Na farko, duk duniya, barin maka ta mahaukaci, babu wata ƙasa wadda take so ta ci gaba, ko ba gane ba, a duk ɓangare na human endeavor and development, a ce za ta yi wa, ko ba gane ba, iliminta na jami'o'i rikon sa kai na kashi.
Na'am. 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 Riƙon Na'am.
Ba a yi. Na biyun su, gwamnati sai ta duba abinda Najeriya take kashe a duk shekara, ko ba gane ba, a wurin abinda zamu ce educational tourism, 2 billion dollars muke kashewa duk shekara.
Duk shekara.
Na ukun su kuma, Muzammil, shine abin da zaka duba yau. Misali, ba a sati 3 ba da suka wuce, shugaban kasa abin da ya ba da umarni a bawa gwamnoni biliyan 650 da wani abu. Ka gane, aka ba su bail out, aka ba su Paris Club, aka ba su budget support. Me za su yi da wannan kuɗaɗen? An zo mita na ƙarshe, ko ba gane ba, kaga abin da dokta ke maka bayani ta shiga kundin tarihi na ba a taɓa yajin aiki mai tsawo ba sai a irin wannan gwamnatin.
Da jami'ar aka ba wa.
Kaga a ɓangaren lafiya haka aka yi, a ɓangaren lafiya haka aka yanzu a ɓangaren ilimi. Kuma gashi yanzu suna cewa za su koma waɗancan kuɗaɗe kuma biliyan 650 da wani abu da ita gwamnati take kukan ba ta da kuɗi, da ita kuma NNPC ta ce ba ta da kuɗin da za ta tura federation account, da magana da ake ta gibi sai an cire wa ɗan ƙasa tallafi. A ina aka samu waɗancan wanda yanzu aka ba wa gwamnoni, ko ba gane ba? Amma shugaban ƙasa, ko ba gane ba, ya ba da umarni aka ba su waɗannan kuɗaɗen. Me za su yi da waɗannan kuɗaɗen? Because baka da deficit a budget ɗinka, because man kama ya wuce abin da ya kamata ka sai da shi. Kai budget a dala 40 ko dala 45, yau man ka is $80 per barrel. So what is the need for wannan? Kaga waɗannan kuɗi su ya kamata, na faɗa maka, a channel, ko ba gane ba, zuwa ɓangaren ASUU ɗin nan, duk abin da kuɗaɗen da ya ce ya kamata a saka a saka. Daga ƙarshe, kamar da Dr. Kaji ya faɗa, ya riga ni faɗa, kullum in mutum ya abin arziki ka yabe shi. Shi yasa kullum ba za mu manta, ko ba gane ba, da shi Janar ba da masu baban gida ba da ya creating ETF, da kuma ita gwamnatin Jonathan, ko ba gane ba, ta je doka ta canza shi a TETFund ba, da ita kanta, ina faɗa maka, ita minista ta ilimi ta lokacin, Professor Rukayya, na manta Rukayya wannan yar Jigawa.
Abacha, Babangida, to.
Ka je ka ga irin kantum irin ayyukan da aka yi a jami'o'i, kuma jami'in ba na gwamnatin tarayya ba, hajji na jihohi.
Hadda na jihohi da ake cewa su ma sai an kawo musu ɗauki a shari'a.
Wallahi tallahi a wannan shekarun da sai wannan baiwa Allah, ka je ga irin ayyukan da aka yi. Kamar yadda dokta yake cewa, ba dan wannan ba da magana university education system da yawa a'a na ƙasar kai da babu shi sai tarihi.
Na jihohi da ya rushe.
So kaga irin waɗannan abubuwan muka expecting, ko ba gane ba, muke zato lokacin da Muhammadu Buhari ya kawo duk zai ɗauki misali ya duba kowane ɓangare, ɓangaren tsaron nan, ko ba gane ba, musan ya zama tarihi, ɓangaren tattalin arziki ya zama tarihi, ɓangaren cin hanci rashawa a same shi a minimum. Amma yanzu an tafi wata 9, kana ji ya ce shine academician, an yi disrupting din kalandar baki ɗaya.
Ta lalace.
Sannan kuma yanzu a zo a ce A misali za a ƙara tafiya, kuma wani baki ne da gwamnati take da shi da za ta ce a'a babu kuɗi da za a funding ɗin ilimin ɗan talaka? Wannan ita ce maganar da ake ciki. Saboda haka wani ido ita gwamnati tarayya za ta zo kalli ta ASUU su ce a'a babu kuɗin nan, ko ba gane ba? ASUU nan fa su ne cream la cream na society. Duk wanda aka ya je can ya san yana da masters ko yana da PhD ko yana professor ne shi. Wani layin ce mishi zaka yi ya fi ka sanin masirin abin nan din. In ma magana kobo ba kobo ne kana gani zai maka. Kamar yadda doctor yake faɗa, misali tsarin da suka ce a kawo, ga namu tsarin, ga namu software din mun created free of charge.
A gwada.
A gwada. To what is so difficult? So kaga in ba haka ba, To yau wancan abu da ka gani akwai lauje misali cikin naɗi da ake son dole sai an yi wannan IPPS din misali.
Ɗan ƙasa. To Allah ya kyauta. Wannan muna godiya, muna kuma addu'a Allah mai da kai gida lafiya.
Amin, amin.
Dokta, muna godiya kuma muna fata Allah mai da kai gida lafiya.
Lokacin yayi ne?
Ai mun haura ma tuntuni.
Shikenan, ba komai.
Sai dai mako bai kama idan Allah ya To mai sauraro, da ta kasance kenan a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye da muka kasance da Honorable Amanullah Ahmad Muhammad da kuma Dr.
Masha Allah, assalamu alaikum.
Abdulsalam Muhammad Kani daga Kwalejin Sa'adatu Rimi. A madadin Abba Haruna Idris da yake sarrafa na'ura domin sada da ku, Muzammil Ibrahim ya kasai nake cewa wassalamu alaikum.